Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Yau ne Adamu da matansa suke murnar shekara 2 da aure, wato wedding anniversary. Manyan mutane da suka isa suka batse ne suka taru a ƙaton farfajiyar gidan cikin kujerun da aka ƙawata wajen da shi. Daga can na hango Adamu, gefen shi matansa ne guda biyu, hagu da dama, Yusra da Hasinat, kowacce bakinta ya ƙi rufewa. A wannan lokacin Yusra ta gama karatunta, ta zama cikakkiyar likita, kuma a yau ne Adamu yake ƙaddamar mata da tafkeken asibitin da ya gina mata halak malak, kuma ya zuba fund mai nauyi na kula da marasa ƙarfi idan sun zo jinya. She's still looking matured and classy, an mata light makeup mara hayaniya, ta manna glasses ɗinta a ido, fuskar ta fal murmushi. Hasinat kam tuni ta koma makarantar koyon girki da certificate ɗinta, yanzu ta zama professional chef. Ita ma ya buɗe mata makarantar koyon girki da tafkeken gurin cin abinci da snacks da bakery da wajen shaƙatawa. Ita ma an mata makeup ɗinta ƙwai-ƙwai-ƙwai irin na matan masu kuɗi masu fama da rawar kai. Ban sake shan mamakin natsuwar da Hasina ta yi a shekaru 2 ba sai da na ga wata yarinya da bai wuce shekara 16 ba ta kawo ma Hasinat wata kyakkyawar yarinya kamar 'yar Larabawa, "Anty, a ba Minal nono." Daga gani dai budurwar ita ce nanin Minal ɗin, wato yarinyar Hasinat. Ai Hasinat tana ganin an kawo Minal, yarinya da bata wuce 3 months ba, ta yi rawar da ido ta kalli Adamu. "Sir, ka ganta ko?" "Wacce?" "Sir, wai za ta sha nono." "To ki bata mana, sai dai fa na yi ma 'yan nan nasiha, na ce in mun je ban da shan nono, yanzu za ta ja mutane su ga abinka." Gumtsa dariya ya yi sarai ya gano ta, don sam ba ta son ba yarinyar nonon, sai ta ce wai in tana zuƙan nonon yana tayar mata da sha'awa, kin ji zuƙi. In yana so ta ba yarinyar nono sai yana gefe, kuma tana gama bata shi ma ya ba da cin hancin bura. A dai daura momin Minal ɗan mutsulu za a bata. Zan biya. Ƙyafta mashi ido ɗaya ta yi. Da abinmu? Da sauri ya ɗaga mata kai don kada daga aikanta ta kai ma malam wawura. Ga dai wayewa ta yi don yanzu fluent English take yi, amma a wannan sashen rashin hankali na nan, shi ma kuma a hakan ya saba da ita. Yusra da tuni ta saba da harijancin Hasinat ta ce, "To ko za ku ɗan keɓe ne?" Harara ya banka ma Yusra ganin za ta ɓallo masa ruwa, ga baƙi na gida, don kaɗan daga aikin Hasinat ta birkice ta ce sai an yi, in ya so a wanke makeup ɗinta, ba ta da asara. "Anty, don Allah ba da nonon ba wuya." Gyaɗa mata kai ta yi. "Sosai ma, ni da nake goyon 'yan biyu mace da namiji kuma sun fara balaga, ni zan ba da bayani sir." Ta kira sunan shi da tsokana irin yadda Hasina ke kiransa kullum a shagwaɓe. Kafin ta yi magana Adamu ya ce, "Wallahi yanzu zan maki cakulkuli." Gumtse baki ta yi, kaina bisa wuya. Dariya Hasina ta yi wai an gwale ta. "Sir, ka san menene?" Girgiza mata kai yayi, "Sai kin faɗa." "Sir, kaman fa da tsokana ta take wai sir." "Dan Allah kai ba sir ɗina ba ne?" Jinjina mata kai yayi, "Eh mana, your sir, your mentor, your malami." Tafi ta fara yi tana "Yes, yes." Kowa ta kalla bakin hankalinsu na wajen wanda suka tara su wanda suka can high table suna ta zuba musu cike da nishaɗi, babu kishi, zat daɗin zama. Riban tafiyar kuma an tara mai hankali ne da mara hankali. Sai in wannan ta yi hauka wannan ta yi amfani da hankali ta shashantar. An yi taro lafiya an watse lafiya. Janan ma ta zo bikin da nata mijin mai kuɗi da shi yanzu ta natsu ta koma sa dogon hijab da niƙab. Hakan ya yi matuƙar ba Adamu mamaki. Sanda take kallon drama ɗinsu a stage tana ta imagining da yanzu fa da ita ake cikin su. Jibi very healthy family, amma da kanta ta gudu ta bar ladanta, gashi yanzu ta auri matsiyacin mai kuɗi amma sai shegen ƙulle. Dama ita tuni ta natsu ta tsaya ma mijinta don mugun hariji ne, a wata kwana 30 ta basa tsallake kwanaki 5 ba a ci juna ba. Janan ta kawo masa gift ɗin diamond necklace da manya-manyan zoben gold lulluɓe an wrapping ɗinsu. Haka sai suka amshi kyaututtukan ban mamaki har da masu kyautan gidaje ma yaran Adamu da kujerun umra. Allah sarki rayuwa kenan. Adamu ya tashi a Sir Adamu ya koma father of three, Hassana wato Adilat, Hussain, Adil, sai yarinyar Hasinat auta Minal. Tom sai dai mu ce fatan dawwammamiyar zaman lafiya da ƙarin zuri'a. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin.